Wata rana cikin matanka wata 'yar zuciya ta, wata cikin matanka ƙazama ce, wata cikin matanka mai fara'a ce, mai tsafta, ta wanke 'ya'ya, ta sa musu tuwahi, ɗakin ka tsabal tsabal, ƙofar ɗaki tsabal tsabal, ta wanke kwanna, ta jijjice, ta ɗauke ko inda yare ya kashi, tana ɗaya da wadda kaka iske gadon ka har da hitsari kace kace. Wata in ta yi kwana ta ɓata hilo, wata in ta kwanta bata ko san miji na tafi ba, kur ɗaya kai hansari, kur ɗaya ta kai hansari. Tana ɗaya da mai jira har miji ya dawo, tana ɗaya da mai amsa ma miji kaya, tana ɗaya da wadda in ta yi laifi ta tuba ga mijin shi yahe, tana ɗaya da wadda in ta yi laifi ta ce ta yi. Soyayya ba za ta zama ɗaya ba. Wata na da tsafta, wata kazama ce. To tun da yake suna da bambanci, Allah ya ce to walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa, ba ku iya daidaita soyayya tsakanin mata walau harastun, ko da kun yi kwaɗayi. Kuma bai yiwa ka ce matan ka duk iri guda suke, ba zai yiwu ba. In dai nan ta yi daidai, wani wuri ba ta yi daidai ba. Amma fala tamilu kullal maili.
تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Allah ya ce duk da haka kada ku karkata cikin matan, ka fi kyautata ma waccan, ka ƙyale waccan, ran kwanan waccan ka dawo hira da wurwuri, ran kwanan makiyarka sai tale talin dare ka laɓaɓo wai ko ta yi kwana ka kwanta. Allah ya sa to ba ta yi kwana ba, muga abin da za ta yi. Allah ku yi adalci tsakankani. Hadisai sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle wanda bai adalci cikin iyalinsa zai tashi irin shan inna ranar tashin alkiyama. Akwai walakanci ga Allah ga mutumin da baya adalci. Ya ku masu mata biyu, masu mata uku, masu mata huɗu, Allah fa tun farko ya ce wa in khiftum alla ta'dilu.
وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Zalika adna.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah fa tun farko ya ce in ba ka iya adalci in ka auri biyu, wurin kwana da wurin rabon abin kyauta da fara'a da mutunci da sauransu, ba ka iya adalci ga uku, ba ka iya adalci ga huɗu, fawahidatan, yi hankuri da mata guda ɗaya. In ka san ba ka iya adalci, to don Allah kai ka kiyaye. Wata rana ma'aiki alaihi salatu wassalam ya zo da abin rabo, sai da ya ƙare rabo gaba ɗaya kakkakaf, ya yi daidai a rabon, bai yi fifiko ba. Sai ya ce Allah ka shaida, na yi abin da ka ɗora min, amma kada ka kama ni da abin da ya fi ƙarfi na, shine zuciyata da ta fi ƙaunar wata mata cikin matana. Ashe wannan ya nuna mahama kana sai ka fi shawar wata bisa ga wata. Jama'a, mata ba ɗaya suke ba. Kuma matan nan da kuka gani suna zuwa inda bokaye, hauka ɗaita. Mazan ga da kaka ganin su nan, kisa ka yi musu. Boka zai iya jar in ke te wurin boka sai inda ba ki iya mallaka mijinki. Kun san hanya mafi sauƙi ta mallaka miji? Adabi da ragowa. Wallahi da yawa akwai wanda mata guda gare ana ta tunkuɗa ta garka, nuna mata guda, wannan mata sai ana tura yana yi baya, ana tura yana yi baya. Me yasa? Saboda matan nan ganin hika in ya auro wata bai iya auro mai kyautata mai irin ta, sai shi ta hankuri da ita ita kadai. Wasu maza da kuka gani suna yin aure, ba na ce duka ba, wallahi wasu matar da a cikin gida a ƙyaccin mutunci, sai uwayensu su ce to ka ƙaro mana ko Allah na sa ka samu mai raga ma, gaba ta da ragowa. Nan na to boka na hana ko ka ƙaro, uwa ta ce a ƙaro. Waka hankuri don an ta inda boka mace na zaman yanke ma ƙauna, don an ta inda boka ya yi shi kenan sai kan in aure, don ka yi gunguni sai in kan in aure, ana ci mutunci gida. Saboda haka mata ba kuma wani ismi zaki ba miji ya soki. Na ɗaya, ki zan mai juriya da haƙuri, ki zan mai ladabi, saboda ladabin nan na cikin hanyar samun aljanna ki. Na uku, tsafta. Ko ɗan ɗanki ki aifa, ki yayi kashi ki wanke, ki yi mai wanka, ki sa mai nakin, ki sa mai ɗan wando ɗan ƙarami da wannan na leda, ki sa mai ƴar taguwa, ki ɗin liƙa mai turare, cewa ne ya da shi garka can waje, ya dawo ya baki labari yaya ya gani. Da an kawo ɗan cikin jama'a, In dai yana da tsafta, mutane mutane ne masu son ƙaramin yaro. Yanzu wani na ɗauka sai ya jefa sama ya taɓe. Shi ko wani ya ce ɗan wana wanga in ganai Allah shi albarka. Shi ko wanga ya amsa, wanga ya amsa. To bari wata rana ki ƙyale yaron ki ya hito da miyau ya dalalo, ya hito kwaton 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 kwaton, mu gani in ana ɗauka dai. Ku auna ku gani, sai ki ce an ki ɗiyanki, wace ɗanyanki, ke ki ɗiyanki. Haka nan wata in safiya ta waye, ɗiyanta ɗaiɗai da ɗaiɗai sai ta yi musu wanka kaf. Kaga an bi su an gyare tsaf. In su da kai kanka uban in ka shigo gida ka ga ɗiyanka, wallahi sai ka ji daɗi. Duk saurin da kake wani ya ce ba ba sai ka ɗauke shi ka aza nan. In ka ga guda haka ba sai ka ɗauko shi, ga guda nan, ga guda nan, ga guda can ga gwiwa, kana ta jin daɗi. To in wangana da kashi ga munta ta wangana da fitsari, kana ɗaukar su. Ashe ke kissa an ka kiɗi yanki, baki yi musu abin da za a so su ba. Sannan ke kanki Qur'ani da kai ne cewa yi ado ibada ta gare ki. Awa man yana sha'u.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
A'a, Allah ya ce mata kawa fa cikin abin da Allah ya sa kuna. Ubangijin da ya ce ku yi azhar, ubangijin nan ya ce ku yi tsafta. Allah ma ya ce ba ku haɗuwa sai kun yi gaye. Awa man yunasha'u fil hilyati, mace wadda ba ta iya rayuwa sai da kawa. Ashe Allah ya gwada miki in ba ki kawa to ke zama kaman ƙato. Yanzu ran sallah akwai mace da ba ta da kyau. To kun gani, saboda ni, saboda ado. Ran sallah duk sanda har budurwa da mace al, saboda kun san duk mace tana da kyau, kun san da wannan ko? Ai wata in ta gane ba ta da kyau, sai ka yi kutun kutun ka auro sai ka ashe wallahi hancin ta a kan. Ai tsanta namiji da ki gane nan kololo na ba ke ga yayi yana zuciya da ke ba, sai ɗaya yi wanka, share wuri, yi wanka, gyara ɗaki, sa turare, sama kanki turare. In ya biyo cikin gida yana tafiya zai na cikin kuri irin hushin nan da yake hunga hunga, yi tsaye ɗaya ki ɗaura kallo ne, sai ya biyo sai ki yi murmushi yanzu to mi hala ya huce, ya huce, bai da zuciya. Yana ba sai kun tai inda boka ba, domin boka kun rabu da Allah, boka kun rabu da annabin Allah, boka kun rabu da musulunci, boka na sa ku tai wuta. Kuma bokayen yanzu da malaman tsibban yanzu mafi yawa ba su ba da magani sai sun yi zina da matar. Kuma maganin gada za su bai ba wani magani na ba, yaudara ɗaya ta, cin amana ɗaya ne. Ku tsaya inda mazan ku, ku yi kwalliya, ku takire ki da ke da kishiyarki, ku yi koyon iya tahiya.
Ci
Aya ta ce in don Allah tsaya di ba min tahiya ta, ki koma daga can kina tahiya kwas kwas, kina dan gaye gaye. In ta ce a ga tahiya da kuɗi ɗaya na kika yi baki, sai ki koma gyara.
Ne.
Ke yi. Har makaranta a akwai fa da ake koya ma mata iya tahiya. Ka san namiji da ya ga iya tahiya komai sauri ya tsaya ya duba ya ga wanda ake tahiya, hannu na abin da shi kai.
Kana
Sannan kuma ranar da mai gida zai kwana ɗakin ki, to ranar nan fa baki da hutu. Ki sa to ki ɗebe tsohon zane da a bisa gado, tsohon bargon nan wanke in babu sabo, in akwai sabo kin hida sabo. Miji ba wasa ba. Hilo wanke hilallan nan tsaf, in akwai sabo samai sabo. Ran nan ke bako na ɗaya dai bakon kina, na biyu mijin kina. To ko akan bako ɗaya an ka ɗauka, tun da ɗakin kishi ya hito, ran nan ɗakin ki ya zo, to bakon kina. Sai ki gyara gado tsabal, baki san wada waccan ta yi ba da ya kai can. Ke gyara komi ya yi daidai, samu turare sai fesa, in akwai sauro cikin ɗaki watsa Shelltox, ta ɗan magani, kakkaɓe ɗakin ki, ƴan kwanna da kika yi kura gyara, komi da komi kina tarban mai gida. Ibada ce, addini ne, ibada ce. Da ya zo cikin ɗaki yana shigowa, in cikin duhu ya shigo, ke ko ke yi wanka, ke yi kwalliya, ke yi tsafta, kunna hitila don shiga da kike tukuna. Dan kwalin ki ya abin ga, sai ki dan karkace shi haka, ki dan yi hakan da ki dan yi hakan da.
Ran nan ko yana jin kwana, dole sai an yi hira. Sai ki ɗora ɗauko mai hira: "Alhaji, wallahi kuna ƙoƙari. Alhaji, ka ci da ni, ka sha da ni. Alhaji, Allah ya saka ma da alheri. Ni wallahi ina tausaya maka wallahi. Kaga gidan nan mun yawa yanzu. Allah shi taimaka ma, Allah shi baka, kuma ka yi haƙuri da mu Alhaji." "Ai babu komi. To kin gani da wuri ko na yi niyya sai baɗi zaki Makka ke da inna, amma bana da ke da inna za kuna Makka. Ke da inna za kuna." Ha? Magana mai kyau akwai wanda ba ta hushewa? Saboda haka ya ku mata, ku sanyaya wa kanku, ku tuna fa ku a ƙasa. Menene? To, kafin a kai ga cewa lokaci yayi, jama'a, ga aya Allah. Mun yi muku wa'azi liyahlika man halaka an bayyinatin.
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Wallahi mun yi muku wa'azi liyahlika man halaka an bayyinat wa yahya man hayya an bayyinat. Mai halaka cikin ku.
الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Yaushe?
ذلك الدين القيم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Na'am.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Na'am.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه شهرا في كتاب الله.
Yaushe?
يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Na'am.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Na'am.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة وما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله.
Yaushe?
إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. عفا الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
Akan me?
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Ya isa.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، ‘yan uwa musulmin garin Maradi a nan jihar Maradi, jamhuriyar Nijar, 'Yan uwa baƙi 'yan Najeriya, 'yan uwa baƙi daga ko'ina, muna yi muku gaisuwa ta mutunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
A jama'a, yana yiwuwa ya zama kila 25 ko 26 ga watan Sha'aban a yau, hijira shekara 1424, ya yi daidai da 13 ko? Wai 23 ko? 22 ga watan da bai da Oktoba ko Oktobar, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, idan tarihin ya inganta, shekara 2003. Yan uwa musulmi, kar ku manta dalilin da ya samu kai wannan gagarumin taro. Mun yi ne saboda abokinmu Alhaji Muhammadu Attahiru Bala Ɗan Sani, Alhaji Muhammadu Attahiru Suleiman kenan. Wannan shi ya yi dalilin da muka taru nan, saboda ya samu amarya, dalilin kiranmu domin a yi masa walima. Da sautinmu da naku muna addu'a Allah ya sanya ma wannan aure albarka.
Amin.
Ma'auratan Allah shi musu albarka.
Amin.
Allah ya ba su zuri'a tayyiba.
Amin.
Allah ya haɗa hankulansu.
Amin.
Muna roƙonka ya Allah ka taimaka ma dukkanin sauran musulmi na duniya ga baki ɗaya.
Amin.
A kafin mu yi karatu, akwai buƙata mu tuna da mahaifin waɗannan bayin Allah, Alhaji Bala ɗan Sani, da Allah ya marasuwa shekarun baya. Lokacin da Alhaji Bala yake da rai, musulmi miskinai sun ci albarkan dukiyansa, musulmi fakirai sun ci albarkan arzikinsa, musulmi malamai sun ci albarkan dukiyansa, baƙin musulmi sun ci albarkan dukiyansa, mara sun ci albarkan dukiyansa, musakai kai har da mahaukata sun ci albarkan dukiyansa. Ta dalilin wannan alkhairi da ya bayyana da magana ginin masallatai da makarantu da kai mutane Makka, to a dalilin wannan Allah ya gafarta masa, Allah shi masa afuwa.
Amin.
Kurakuran da ya yi Allah ya mai.
Amin.
Zuri'ansa da ya bari Allah ya ɗayyaba su, Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Allah ya sa su yi koyi da babansu har su wuce uban a wurin aikin alheri.
Amin. Amin.
Yan uwa musulmi, kaset ɗinmu na yau wato yana yiwa ba zai iya tsawo ba saboda za mu yi tafiya, kila yana yiwa mu taƙaita, sai dai a yi hankuri da shi. Amma sunansa mai haƙuri yana dafa dutse idan mai iza wuta ya daure. Allah ya taimake mu.
Amin.
Kamar yadda muka buɗe a Jibiya, bayin Allah, ku sani Allah ya faɗi abin da ya sa ya halicce mu. Allah ya halicce mu saboda addini. Allah ya halicce mu saboda mu bauta masa, kamar yadda ya faɗi cikin Suratu Zariyat.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljani da ɗan adam ba, in ji Allah ya ce, sai don su yi mini bauta, su bauta mini ni kaɗai, su kaɗaita ni a cikin ibada. Illa liya'buduni bi ma'ana illa liyuwahhidun, sai don su kaɗaita ni a cikin ibada. Ba a bautan mala'iku, ba a bautan annabawa, ba a bauta ma itace, ba a bautan mutane da aljannu, ba a bauta ma sama, ba a bauta ma ƙasa, ba abin bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala. A yi imani da cewa Muhammadu manzon Allah ne da Allah ya aiko shi ya karantar da mutane addini. Idan za ka yi musulunci, ka bari haka samu hujja ga littafin Allah ko ka samu hujja daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Ko kuma wani aiki daga sahabbai waɗanda Allah ya tsalkake su, ya ba da shaida, ya yarda da cewa su mutanen kirki ne. Allah shi ba mu iko mu yi koyi da su. Ya ku bayin Allah, idan Allah ya halicci bawa, zai ɗora mai takalifi iri-iri, zai ba shi umarni don ya jarrabe shi ya gani ko zai yi mai ɗa'a ko ba zai yi masa ɗa'a ba. Kamar yadda ya faɗi, in ka ba mu wasu gajerarrun ayoyi, farkon Suratul Ankabut aya ta 2, yana cewa:
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Na'am.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ahasiban nasi, yanzu musulmi kuna tsammani, annas huna su ne almu'minun, wato ku mummunai ko kuma musulmai, kuna tsammani kun karɓi musulunci, kun yi kalmar shahada, an yi tura ku, shi kenan a bar ku ku yi abin da kun ga dama, ku ci abin da kuke so, ku sha abin da kuke so, ku sa sutura irin yadda kuke, ba tare da Allah ya sa muku takalifat da haram da halal da tsangwama da nune da sauransu da damuwa da fara'a da dariya, Allah bai jarrabe ku da su ba, ba zai yiwu ba. Dole ne in kana musulunci to tawaye kake. Rayuwanka ba daidai ba ne ta zama rayuwa daidai da wanda ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba, giya ba haramun bace a kan shi, domin daraja ta ba ta kai ga Allah ba, bai da matsaya ga Allah ta daraja har da Allah zai ce mai to kakka sha giya. Shi yasa Allah ya ƙyale shi. Kai musulmi, darajar ka ta kai ga Allah har yasa yake cewa to ka bari mini kaza, ka yi mini kaza. Shi yasa musulmi yake haramun gare ya sha giya. Shi yasa musulmi yake haramun gare ya yi zina. Amma kahiri babu doka a kai ne, domin kwata-kwata ba bakin komi yake ba ga Allah. Shi yasa musulmi ake so ya yi haƙuri idan Allah ya ce bar kaza haram, bar kaza bid'a, ka bar kaza shirka, ka bar kaza makaruhi ne, ka yi kaza wajibi ne, ka aikata abu kaza farilla ne, ko abu kaza gare ka halal ne ko mubahun. Wannan in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahaba, hadisi ila yawmil qiyama. Annabi ya ce, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila aljanna wa yubaidukum anin nar illa qad amartukum bih, wa ma taraktu shay'an yuqarribukum ila an-nar wa yubaidukum anil janna illa qad nahaytukum an. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ni ban bar ku cikin duhu ba ku musulmi, ban bar ku cikin duhun kai ba, ballantana ku yi wani abu kuna tsammanin yana da kyau, ashe bai da kyau. In ji ma'aiki ya ce, ban bar wata matsala ba na wani aiki ko faɗi, abin aikatawa ko abin faɗa a baka, wanda yake in an yi shi yana kusantar da ku ga aljanna, ya nisanta ku daga wuta. In ji annabi ya ce, sai da na ba ku umarni ku aikata shi, kamar tsaye da sallah, azumi, zakka, haji, gina masallatai, gina makarantu, karatun Qur'ani, salati, istighfar da sauran abin da suka dace da shari'a. Ma'aiki ya ce kuma ban bar wani abu ba wanda yake na bar shi dunkule, na bar ku a cikin duhu, abin da ke nisanta aljanna kanku ya kusantar da ku ga wuta. In ji annabi ya ce, sai da na yi muku wa'azi na ce ku daina shi. Annabi ya yi wannan hadisi bai daɗe ba ya bar duniya. Ashe hadisin nan wasiya ce gare mu. Saboda haka ya ku bayin Allah, kada ka ce ba a sa ka ba a hana ka. Musulmi mu da yawa suna da irin wannan ɗabi'a. Sun yi abin da bai da kyau, an kawo musu aya Allah, an ci abin nan bayi da kyau. Sun yi abin da bayi da kyau, an kawo musu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, abin nan bayi da kyau. Sai ka ji musulmi ya ce, ni wallahi ba a sani, ba a hana ni, babu abin da ni ga dama ni kai. To tsakani da Allah, in ka ce abin da ka ga dama za ka yi, to siffa Allah ce ka ba kanka. In ɗan adam ya ne mayar Allah, to in Allah ya tashi kama shi, kamun ba zai masa daɗi ba.
Domin Allah shi afa'alun.
فعال لما يريد.
Allah shine afa'alun lima yurid, shi ke aikata abin da ya ga dama. Haka nan wasu suna cewa wallahi ni kowa ban tsoro. To wannan magana ba ta da kyau. In ka ce kowa ba ka tsoro, to yi sauri ka ce sai dai Allah. Domin ka ce kowa ba ka tsoro, to har da Allah ya shiga. Amma ka sa istisna'i ka ce sai dai Allah. Kenan akwai tsoro, amma wanda ya ce a ji tsoronsa. Akwai Hausa da Bahaushe ke yi ba ta da kyau. Sai ka ji Bahaushe ya ce uban kowa ya yi kaɗan. To wannan Hausa musulmin kirki bai yin ta. Saboda me? Saboda kai kana da ƙane, ko ƙanenka yana da uba, ubanka shi a uban ƙanenka. Dan har da ubanka baka tsoro, kaga baka da kirki, baka da tarbiyya. Ko kuma ka ji Bahaushe ya ce uban kowa ya yi kaɗan. Irin lafuzan nan